Hakanan abar tsoro da fargaba ce ga duk wani abu mai rai, ba bil'adama kaɗai ba, hatta da sauran halittu da ke numfashi a doron ƙasa. Gidan kawunta ƙanin mahaifinta can suka sada gawar ɗin don sun fi haƙƙi da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci aka mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Shikenan duniya zancen banza ce, idan ka yi ɗamara don ita ka kwance. Don katsaham za ta zo maka ta ce sai ka bar cikinta, ba ta da buƙatar ka don wa'adinka ya cika na zama a cikinta. Kusan azahar mamin ta ga giftawar wata mace goye da yaro, ta yi tsammanin ɗaya daga cikin dangin mahaifin su Zahariyan ne, mutanen ƙauyen su 'yan gaisuwa. Sai da ta sake ganin wulgawar matar ta saka ido sosai sai ta ga kamar Zubaida. Matar da ke gefenta ta taɓa tana tambayar ta, waccan kamar Zubaida ko? Da sauri matar ta amsa mata ɗin cike da murna take. Yau ga ta tana zaune daura da Hajiya Bintu. Eh, Zubaidan Hajiya ne na ba, ita ce mana. Ke ma kin kasa shaida ta ko? Ke da kuka zauna tare ma tun tana ƙaramar ta. Duniya ce ai budurwar wawa wadda ta ishi kowa riga da wando. Uwarsu ta gama ɓata su ta lalata su. Yanzu yau gashi yadda suka koma. Ɗan shege ne fa goye a bayanta. Yanzu haka aikatau take wani guri tana ciyar da kanta don babu wanda zai ɗauki jigilarta bayan lokacin da suke da shi babu wanda suka morawa komai. Ko kaɗan bayanan matar bai burge mami ba. Asali ma haushi ta bata cikin takaici ta ce da ita, harshe yana iya kai mutum wuta nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci. Annabi ya ce idan ka ga ɗan uwanka cikin wata musiba ka shiga aibata shi da yaɗa shi, Allah yana iya yaye masa kai kuma ya jarrabce ka da abin da ka aibata shi a kai ɗin. Abin da aka umarce mu da cewa duk lokacin da muka ga wani da Allah ya jarrabta da wani abu ko cuta ce ko makamancinta shine Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kasiran mimman khalaqa tafdilan. Daga haka mamun ta miƙe ta bata guri. Bayan Zubaidan ta bi wadda ta gani riƙe da robar abinci ta zagaya can baya ta kunce ƙarmashashen ɗanta daga goyo ta zaunar da shi kan cinyarta ta soma bashi abinci cikin robar. Dan tausayi sai da ƙwalla ta zubo mata ta ƙarasa kusa da ita tana kiran sunanta. Sai kuwa ta zabura ta miƙe za ta gudu. Kada ki je ko ina Zubaida. Sai ta kira sunan mamin hawaye na bin kuncinta. Inda take ta ƙarasa ta sa hannu ta amshi ɗan ta ja ta gefe guda. Tiryan-tiryan ta ɗebe abin da ya faru da ita bayan barin ta gida. Ashe gun mugu ta gudu wanda shine uban ɗanta. Ba a daɗe ba ta gan shi ya sato Nene ya zo ya haɗa su. Ashe abin da ya sa ya nuna yana son ta, cikin jikinta yake so ta haife ya ɗauke yaron ya saida wa ƙungiyar asiri. Tun daga ranar da ta fuskanci hakan suka shiga tashin hankali ita da Nene wadda ta dawo tamkar taɓaɓɓiya. Duk da haka wani lokacin idan abin ya lafa mata sai ka ganta ras kamar mai hankali. Roƙon Allah suka dinga yi, cikin ikonsa Allah ya kawo abokan gabarsu suka murƙushe su. Shine su kuma suka yi amfani da wannan damar suka tsere. Yanzu haka Nene na gidan mahaukata, ita kuma tana aikin wanke-wanke a gurin wani saida abinci, da shi take ɗan taimakon kanta da Nenen. Kuka sosai mami ta yi kana ta amshi address ɗin gidan aikin nata ta ce za ta neme ta. Ita kam ko wani abu ne ai Zubaida bata musu komai ba face kanta ta zalunta ta biye wa son zuciyarta. Zaune suke gabanta tana saman kujerarta tana rubuce-rubucenta. Ta sake ɗagowa karo na biyu ta dube su. Idan kun shirya yi min bayani ina jin ku. Abdallah ne da Maryam kusan awa guda an rasa mai bayani tsakaninsu. Sai kallon kallo. Gaba ɗaya ta fahimci sun maida ta kakarsu. Akwai surukuta tsakaninta da Maryam, don haka ta dubi Abdallah. Gaya min me ke faruwa? Mutsu-mutsu ya shiga yi kana cikin inda-inda ya ce, Mami, kin ce ne dama idan muka ji da matsala mu miki magana. Wata 3 da ya wuce, to Maryam ce ta ce tana jin abu kamar dutse a mararta. Tsuru mamin ta yi tana nazari. Babu shakka zatonta ya fara zama gaskiya. Ta daɗe tana yi wa Maryam ɗin kallon mai ciki. Jin shiru babu wanda ya yi magana daga ita har shi ya sanya ita ma ta tsuke bakinta ta bi su. Kai tsaye ɗakin da ta ware cikin gidan ta sa ta ta shiga. Ba tare da ɓata lokaci ba ta fara taɓa cikinta. Kasa gaskata kanta ta yi sai da ta saka na'urar scanning Hoton ɗan tayin jariri raɗau ya bayyana kan fuskar na'ura. Tsuru suka yi shi da Maryam ɗin suna kallon talabijin ɗin. Tsantsar farin ciki da murnar Mami kasa ɓoyuwa ta yi har sai da murmushi ya ƙwace mata. Tabbas gaɓunta da wautar ɗan fari ba ta barinsa. Hakanan taɓarar auta ma ba za ta taɓa barinsa ba. Allah ya shirye ku Maryam da Abdallah. Ciki wata 4 amma daga ke har shi babu wanda ya fahimci hakan. Waɗannan kam da a ƙauye kuke cewa zan yi ba mamaki. Yarinya ta kusan cinye buhun kwaki amma bai ishe ku gane komai ba. Wani uban tsalle Abdallah ya daka sai gashi gaban Mami. Saura kaɗan ya kada ita. Ƙarfin ba ɗaya ba. Ta dafa gadon da Maryam ke kai tana faɗin, Abdallah yi a hankali mana. Mami zan zama daɗi fa kika ce, wayyo Allah na. Allah kana so na, ya faɗa yana ɗaga hannayen shi sama. Janye mijinki Maryam, kada ya targaɗa min kafaɗu tun kafin jikan ya zo na rasa hannun ɗaukarsa. Mamin ta faɗa cikin tsokana. Kunya ta kama Maryam don ta sadda kanta ƙasa. Tabbas cikin abin da ya sa ta kasa gane cikin ko mutanen da take tare da su baya ga na fari ne. Tsohonta ya shanye cikin sai ya ƙara mata ƙiba kaɗan. Ta murje fatarta ta yi kyau har wani lokacin Abdallah idan yana son tsokanar ta zaka ji yana ce mata, Diana 'yar lukuta ta bawan Allah. Sosai mamin ta zauna tana musu bayanin yadda za su kula da cikin don ta fuskanci daga Abdallah har Maryam ɗin jirgi ɗaya ne ya kwaso su. Ka daina ba. Assalamu alaikum masu sauraro. A baya mun tsaya ne a inda duk dauriya irin ta Mami sai da ta saki kuka. Babu shakka mutuwa ishara ce, izina ce. Hakanan abar tsoro da fargaba ce ga duk wani abu mai rai. Ba bil'adama kaɗai ba, hatta da sauran halittu da ke numfashi a doron ƙasa. Gidan kawunta ƙanin mahaifinta can suka sada gawar ɗin don sun fi haƙƙi da ita. Cikin dukkansu su kuma baƙar doguwar riga ce a jikinsu, kansu lulluɓe da wadataccen mayafinta. Kana kallon su ko ba a faɗa maka ba ka san cike suke da farin ciki. Haka yake domin shekaran jiya aka fidda sakamakon gasar karatun Alƙur'ani da aka yi ta ƙasa baki ɗaya wanda aka gabatar a ƙasar Saudiyya. Abdul Ahad Abdallah Abdulkarim ɗa ga Maryam da Abdallah shi ya samu zuwa ta ɗaya. Abin ya girgiza ƙasashe da dama ya kuma ba da mamaki. Yaro mai ƙarancin shekaru kamar wannan ya samu irin wannan baiwar ta haddace Ƙur'ani, kana ya zubar da duk sauran abokan takararsa da suka fi shi shekaru, ya ɗaga tutar ta ɗaya. Wannan abu ba ƙaramin ɗaukaka ya sake ja musu ba. Kai ba Abdul Ahad kaɗai ba, hatta da Maryam ta samu ƙarin soyayya da ƙauna daga ɓangaren Mami har ma da Abdallanta. Kyaututtuka kuwa babu kalar wadda Abdul Ahad bai samu ba. Ko a yanzu ma sun fito ne domin amsa gayyatar da sarkin Saudiyya ya musu don cin abincin dare tare da su. Ba su suka dawo ba sai misalin ƙarfe 10 na dare agogon Saudiyya. A gajiye suka isa masauƙinsu, Abdallah na saɓe da 'yan biyu da suka yi bacci. Abdul Ahad wanda shine babba kuma na riƙe da hannun Abdulsamad wanda ke ta faman gyangyaɗi. Sai da suka isa ƙofar ɗakin Mami Abdul Ahad suka shige shi da Abdulsamad kasancewar dukkansu tare da kakar tasu suke kwana. Maryam ta bi bayan Abdallah shi ma ya bi ta. Kan gado ya sauke 'yan biyun a hankali. Husaina ce ta fara farkawa wadda suke kira da Amatullah. Tuni ta riƙe Abdallah da suke kira da Abbu. Sai ya gane me take nufi, so take ta ce a gunsu za ta kwana kamar jiya. Bayan yau ya riga da ya ci burin cin amarci da mamansu. Ya aka yi rigimammiya? Ya tambaya. Abbu ni a gunka fa zan kwana. A'a ki kwanta a nan. Ba ki gani Amatul Jabbar a nan za ta kwana? Maƙale kafaɗa ta yi. Ni dai a gurinka zan kwana Abbu. Dan Allah duk yadda ya so lallaɓa ta ta ƙiya. Maryam na jin su tana sauyawa Abdulsamad kaya zuwa na barci. Dariyarta take a ciki don ya san Amatullah ta gama karya masa bajet. Tana lura tun rana da irin kallon da yake jifanta. Har text ya mata ya kama musu hotel ta zo su je shaf shaf yanzu za su dawo. Amma ta ƙiya. Don duka wunin ranar suna tare da yaran har ma da mamin.
Ana ta buɗe gift da Abdul Ahad ya samu. Ummi, ki yi wa ɗiyarki magana, ta fa matsanta min. Ya faɗa ƙasa-ƙasa yadda Abdul Ahad da ke sanya socks a ƙafar shi yana shirin bacci da Mami da ke cikin toilet tana ɗauro alwala duka ba za su ji shi ba. Baki ta taɓe cikin tsokana ta ce, "Meye nawa?" Itaku, ina cewa ɗazu ka siya mata ice cream ka hana mu, ka ce mamarka ce. Kai ya ɗan sosa don kada ta gansu a rana su masu dariya. Ya sunkuya yana ɗaukar ta bisa kafaɗarsa ya ce, "Haka ne fa, mamana ta fi ta kowa." Ya juya ya fita, Maryam na ƙyalƙyala musu dariya. Ganin yaran na kallon ta saboda dariyar da suka ga tana yi da ba su san dalilinta ba, ya sa ta daidaita nutsuwarta ta kammala shirya Abdulsamad ya haura gadon da Abdul Ahad ke kai. Ta dubi Abdul Ahad, "Idan ka kammala addu'arka ka karanta masa shi ma kafin ya sake komawa baccin." "To Ummi." Gadon Mami ta koma ta sake gyara mata gami da shimfiɗa mata abin sallah, don ta riga da ta saba ba ta kwanciya sai ta yi sallah raka'a biyu, har ta koya wa Maryam ɗin ma. Sai da mamin ta fito sannan ta shiga ita ma ta ɗaura alwalar. Tana bisa abin sallan, Mami na zaune gefen gadon tana karanta azkar da bata samu damar yi ba. Wayar ta na hannun Abdul Ahad yana danne-danne. Bata fiye damuwa don ya ɗauki wayar ta ba, don ta san halin yaron, in dai ka ga wayar a hannun shi wani abu mai mahimmanci da zai ƙare shi yake dubawa. Allah ya zuba yaron tsantsar basira, hankali da nutsuwa. Uwa uba ya samu ingantacciyar tarbiyya ta buga misali. Ba ƙaramar tsayuwa Maryam ta yi kan tarbiyyar 'ya'yanta ba, musamman Abdul Ahad, wanda dama ɗanka na farko kusan shine tubalin sauran 'yan uwansa. Irin tarbiyyar da ka mashi, to sauran ma idan ka haife su za su tashi ne kan ainihin wadda suka ga na gaba da su na yi, wato babban yayansu. Saboda koyaushe suna tare suna ganin irin abubuwan da yake yi, su ma za su yi ƙoƙarin yin koyi da shi. Hakanan idan gurɓatacciyar tarbiyya ya samu, da sun fara girma za su bi sahunsa. Ta shafa addu'o'inta kana ta miƙe ta ninke abin sallar. Mami ta dube ta. "Ya kamata kam ki tafi haka ki kwanta, Maryamu. Kullum a ce sai kin taya mu hira za ki tafi ɗaki ki kwanta. Banda abinki ai ba ni kaɗai ce a ɗakin ba balle ki ce kewa za ta dame ni. Ga mai gidana nan bai yi bacci." Murmushi Maryam ɗin ta yi cikin kunyarta ɗin nan da har yau bata canza ba. Har yau babu wani abu da ya ragu daga ƙaunar da Mami ke mata, sai ninkuwa ma da ya yi. "Ki je ki kwanta Maryam, kin ji? Allah ya yi miki albarka. Haƙiƙa har abadan ba zan daina alfahari da ke ba. Kin cika uwa ta gari mai fidda kyakkyawar yabanya. Fata na Ubangiji ya cika rayuwarku da hasken farin ciki da kwanciyar hankali. Kin haifa min jikoki Maryam, huɗu ne amma ina ji sun fi miliyan. Sabida samun yara kamar su, wallahi ba don suna jikokina ba sai an tona. Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka." Kanta na ƙasa take amsawa da amin, zuciyarta cike da farin ciki da ƙaunar Mami. Wayar tata da ke hannun Abdul Ahad ta ɗauki tsuwa, wanda tun tana cikin yin sallah ta ji tana yi. Abdul Ahad ya dubi umminsa. "Ummi, Abba ke kira tun ɗazun." Yana saukowa daga gadon ya miƙa mata wayar. Ta riga da ta hore su sam ba sa ɗaga mata kira sai sun kawo mata ko sun sanar mata. Ta ɗaga kana ta kanga wayar a kunnenta. "Please dear, ki taho haka don Allah, I need you." Murmushi ya suɓuce mata, kunyar Mami ta sa ta kasa magana, sai kawai ta katse kiran. Minti 2 tsakani sai ga text ɗin shi. "Gaskiya fa ina alkunya da yawa, na baki minti 5, matuƙar baki taho ba da kaina zan zo har gaban Mami na sungume ki. Kin sani zan iya ko?" Murmushi ta sake ta ci gaba da duba agogo. Sai da ta bada minti 5 ɗin sun cika daidai sannan ta miƙe ta yi wa Mami sallama. A bakin ƙofar ɗakin su Mamin ta ci karo da shi ɗauke da Amatullah. Dariya ta suɓuce mata. "Gaskiya kun samu aikin yi. Ta yadda kenan za ta kwana cikin 'yan uwanta. Me ruwanki da mu, ke dai ki kula da kanki. Yau sai kin biya dukkan bashin da kika ci." Kai ta girgiza tana murmushi ta wuce su, shi kuma ya shiga ɗakin. Banɗaki ta faɗa kai tsaye, bata zauna ba sai da ta yi wanka mai kyau kana ta zo ta mulke jikinta da turaruka masu daɗi waɗanda ta siyo su ɗazu da rana da suka fita yawon miƙe ƙafa. Dukkansu na kamfanin Alharamain ne masu daɗin ƙamshi. Ɗaya daga cikin kayan baccin da ta siyo ta ciro. Doguwar riga ce har ƙasa mai hannun shimi mai azabar yauƙi da santsi. Tana da ɗan duhu kaɗan. Ta sanya ta ta feshe kanta da turare.
Gashi kana ta rage hasken fitilar ɗakin ta haura gadon ta kwanta. Jin shiru bai dawo ba ya tabbatar mata yana can ana ta tataɓurza wataƙila da Amatullah. Kiran da ya shigo wayarta ne ya katse mata zancen zucin da take. Lubabatu ce da hanzarinta ta ɗaga don tana sa ran jin daddaɗan labari. Don sun baro Najeriya tana da tsohon ciki. Haihuwarta ta biyu ita da Hisham ɗinta. Ai kuwa abin da ta zata ɗin ne. Ta sauka ɗazu an samu baby girl da take ta sha'awar haifuwa. Don haihuwar fari namiji ne Abdulkarim wanda ya ci sunan mahaifin Abdallah. Adda na haifa wa Abdul Ahad mata. Don gaskiya tun yau na mata miji. Ina son Abdul Ahad Adda wallahi da ma yaya Abdallah zai bar min shi. Amma na sani ba zai iya ba don ya fi mu kulafucinsa. Dariya Maryam ta saka tana cewa Allah ya tabbatar zan so haka Lubabatu, Allah ya raya mana baby. Adda sunanki ta ci fa. Na yi alƙawari dama ina fatan Allah ya sa ta ɗauko halayenki. Maryam sunanta, sai ki zaɓa mata nickname. Ba ƙaramin farin ciki Maryam ta ji ba take ta ce, mu dinga kiranta Amira ai yayi ko? Yayi Adda Allah ya ƙara girma. Kin ga mama ce a gurina. Wato maman Maryam ɗin. Ga mai Jidda. Da yake haka suka koma ce mata. Ta takura min sai na bata ta tuna miki tsarabar da ta ce tana so. Kuma wai Abdulsamad ya cika mata alƙawarin da ya ɗaukar mata. Dariya ta saki kana ta ce, ki ce mata sun fi kusa don Abdulsamad yanzu haka ma ya jima da yin bacci. Amma gobe zan kira na haɗa su. Ta karɓa suka gaisa kana ta haɗa ta da mama ma suka gaisa sannan suka yi sallah. Bata kai ga ajiyewa ba kiran Shamsiyya. Ƙanwarta ‘yar Inna Hadiza ya shigo suna gama hira Zara ta kira sai Bintu kamar haɗin baki. Dukkan su taya ta murna suke kan zuwa ta ɗaya da Abdul Ahad ya yi. Ta ji daɗi sosai kan yadda kullum ake daɗa haɗa kansu suka fuskanci gaskiya suka zamo tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Tana cikin addu'ar bacci ne jin shiru na Abdallah ya yi yawa. Kiran Hindatu ya shigo. Tana kaiwa kunnenta Abdallah ya shigo ɗakin yana sakin hannun rigar baccinsa da ada ya nannaɗe. Dariya ya bata cikin zuciyarta tana cewa hala dan ba aka sha kafin Amatullah ta yarda. Ke kam baki duba agogo? Mu fa a nan ƙarfe 12 na dare. Tun ɗazu nake kiran ki na ji busy wayar taki. Ni wallahi muna ta waya da su Azara. Lubabatu ai ta haihu shegiyar gari ɗazu na je gidan na gama yi mata tsiya ai. Can na samu su Shamsiyya ma. Maryam ɗin na shirin tambayar ta tsiyar mai Abdallah ya wabce wayar ya kara a kunnensa. Sai da safe, a bar mun gimbiyata ta huta haka nan, ya faɗa. Dariya Hindatun ta yi ta ce, ranka ya daɗe, girman kujerarka ai ka fi gaban haka ma Allah ya ba mu alkhairi. Amin ki gaida min boss, haka yake kiran Jabir idan ya so tsokanarsa. Da duka yaran da aka yi katsewar yana jifan Maryam ɗin da wani shu'umin kallo. Bayan ta ya faɗa kana ya janyo ta ya rungume ta tsam a jikinsa dukkansu suna murmushi ya ce, idan na barki da wannan Hindatun yau ma sai dai na haƙura. Murmushi ta saki a ɓoye cikin son jan tsokana. Yanzu ma haƙurin za ka yi tunda jibi za mu koma so nake na yi bacci sosai don gobe wuni nake so na yi a harami ina addu'o'i sosai. Bai bi ta maganar ta ba ya fara aike mata da saƙonni sannan ya ce, wace buƙata kike da shi haka? Tunda kika same ni ai baki da sauran matsala. Murmushi ta saki kana ta juyo suka koma fuskantar juna. Numfashinsu na haɗuwa guri guda. Fuskar ta ƙunshe da kyakkyawan murmushi da ya bayyana fararen haƙoranta. Kasa daurewa Abdallah ya yi har sai da ya shafi fuskar tata yana faɗin, Maryam Diana. Wani murmushin ta kuma yi ta kwantar da kanta cikin ƙirjinsa don duk lokacin da ya mata irin haka ɗin ta san ta taɓa zuciyar shi sosai. Sai ta saki ajiyar zuciya sannan ta ce, ba shakka bawan Allah ka gama tare min komai. Na tabbatar da cewa na gama samun aljannar duniya tunda Allah ya mallaka min miji kamar kai. Ya bani baiwar 'ya'ya nagartattu, ya bani suruka irin mami, ya bani mahaifiya irin mama. Ni kam Allah ya gama min komai babu abin da ya rage gare ni face in ta miƙa godiyata a gare shi tare da neman lahirata. Kai ya jinjina yana sake jin ƙaunarta a ran shi. Duk da ni'ima da daular da take ciki hakan bai hana ta tsayawa bautar Allah ba ka'in da na'in. Hatta da Abdulsamad ɗan shekara 12 ta koya masa azumin taɗawu'u.
Su Amatul Jabbar ne kaɗai ba sa yi, su ma jira take su kai shekara 10. Mace ta gari kam ya riga da ya gama mallakar ta, sai godiya ga Maɗaukakin Sarki. Ɗazun bayan fita ta kai Amatullah muka yi magana da Abdulrahim. Shi kam ya ce mai Binta mai sunan mamana yarinyar Inna Hadiza ta masa. Duk duniya so yake don Allah a bashi aurenta. Adda ta taimake shi, kada ta hana shi. Ok, Abdulrahim abokin haɗin bakinka ko? Dariya ya ƙyalƙyale da ita, ita ma ta taya shi ɗin. Duk lokacin da suka tuno da moment ɗin a yanzu, nishaɗi da dariya yake sa su. Kin san ko sanda yana zuwa mini zance idan ya zo ɗin yadda kika san na mutu sabida kishi. Zirga-zirgar da nake muku fa take hana shi sakewa, maza-maza yake tafiya. Za ki ga yana yawan duba waya, ni ke masa text na ce ya gaggauta tafiya haka nan fa. Ke kuma ki ta jin haushi, ke a lallai saurayinki Abdulrahim baya daɗewa yake tafiya. Baki san Abdallah ba ne a rigar Abdulrahim? Dariya ta saka ta kama dogon hancinsa tana ja. Ban san so yakan iya farawa da ƙi da faɗa ba sai a lokacin. Sam ban san son ka ke yawo cikin jini na ba a lokacin. Na yi zaton ƙin ka ma nake, ashe wani bala'in so ne ya dabaibaye ni. Wani daɗi yake ji, har kullum yakan ji sanyi na ratsa zuciyarsa idan Maryam na fallasa masa sirrin zuciyarta. Bai gajiya da jin irin son da take masa. Ya ɗan haɗe fuska kana ya ce, amma fa har yau ina sha'awar in ƙara aure. Mata biyu nake son na yi. Kicin kicin ta yi ya motsa mata kishinsa da take yi mai bala'in yawa. Bai ankara ba ya ga ƙwalla ya gani na shirin zubowa. Babu shiri ya sanya harshensa ya shanye abinsa tas kana ya ce yana mai girgiza kafaɗarta yana murmushi. Haba uwar ‘'ya'yana, ai ni tun daga kanki uwaye mata ba su sake haifar mace ba. Har yau ke kaɗai nake wa kallon mace a duniya. Murmushi ya suɓuce mata, ta ɓoye fuskarta tana cewa, ni kam ban hana ka ƙara aure ba idan Allah ya riga da ya rubuta cewa ƙaddararka ne. Amma ka sani ina tsananin kishin ka, haka yake cikin jini da halittata. Ba zan iya kankarewa ba. Please mu bar ma wannan maganar, kin ji diyana? Ya yi maganar yana sake ɓoye ta cikin faffaɗan ƙirjinsa tare da nuna mata zallar. Sai kusan 11 suka fito falon masaukin nasu. Tun 8 suke jiyo hayaniyar yaran, amma Abdallah ya duƙunƙune ta ya hana ta fitowa. Ko breakfast ya hana ta fitowa ta haɗa musu, ya ce kowa yau ya ci haƙuri. Sai ya gama hutawar shi shi ma. Haka nan ya biye masa suka sha baccin su kafin su tashi su yi wanka su fito. Duk sun hautsina falon da kayan breakfast, Abdul Ahad na ta kai kawon gyarawa. Haka yaron yake da ƙwazo tamkar mace. Ya iya aikin bakin gwargwado. Don sau tari shi ke kama wa Maryam wani abin idan aiki ya haɗe mata. Misali, idan za su tafi makaranta da safe, ya iya haɗa wa kowa abincin tafiya makaranta cikin lunch box ɗinsa, wanda bai wuce chips, waina da indomie. Haka nan shi zai haɗa wa kowa ruwan wankansa ya je ya yi wankan ne kawai ba ta barin sa ya yi wa su Amatullah. Haka kuma na da kyau saboda koya wa yara kunya da sanin mutuncin tsiraici, tunda akwai bambancin jinsi tsakaninsu, shi namiji ne su kuma mata ne. Abdulsamad ke riƙe da gorar ruwa ya hana Amatul Jabbar sha, sai binsa take suna kewaye a falon. Da sauri Abdul Ahad ya cafko shi ya riƙe shi kana ya tsugunna gaban ta sha. Abdulsamad, baka san cewa babu kyau ba? Akwai matar da ta tsare mage ta hana ta ruwa da abinci har sai da ta mutu, ta sanadin haka Allah ya sanya ta a wuta. Haka nan akwai karuwar da ta shayar da kare ruwa, ta sanadin haka Allah ya gafarta mata ya sanya ta a aljanna. Ka so wa ɗan uwanka abin da kake so kanka, ka ji? Ka hana kanka abu ka ba wa ɗan uwanka, matuƙar ya fi ka buƙata, sai Allah ya saka a aljanna. Jikin Abdulsamad ya yi sanyi, ya miƙa wa Amatul Jabbar ruwan yana cewa ki yi haƙuri. Ba ƙaramin burge Abdallah da Maryam yaron ya yi ba. Abdallah ya dubi Maryam. Kin gani? Rainonki ne fa, uwa ta gari abar alfaharin miji da 'ya'yanta. Sai ta ɗaura kanta bisa kafaɗarsa tana murmushi kana ta ce, har da gudunmawar jajirtaccen uba kamar kai. Amatul Jabbar ce ta fara da gudu ta ƙaraso. Abdallah ya sa hannu ya ɗaga ta sama yana zagayawa da ita. Abdul Ahad da Abdulsamad su ma suka ƙaraso suka kai har ƙasa suna gaida su kamar yadda suka saba. Hannu suka dira saman kansu suna amsawa kamar yadda suka saba. Sannan suka sumbace su suka sa musu albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai sumbatar 'ya'yansa babu mamaki Allah ya cire rahama, tausayi da jin ƙai daga zuciyarsa.
Sumbatar 'ya'yanmu sunna ce mai kyau, sunna ce ta annabinmu, ba ta Yahudawa ba. Musamman yara ƙanana, tunda a wannan zamani da al'ummarmu ba zai yiwu ka sumbaci ɗanka babba ba. Fitina ta yi yawa cikinmu, sai dai fatan samun sauƙi. Abdulahad ke gaya wa su Mami da Amatullah su tafi. Abdulahad ke gaya musu Mami da Amatullah sun tafi harami. Ta ce su biyo su a baya. Karyawa su ma kawai suka yi suka tasa yaran a gaba sai harami, don babu nisa can da yawa tsakaninsu. Hakan ya sa a ƙafa suka tafi. Kwana su biyu huɗu da dawowa Najeriya suna fama da 'yan taya murna. Haka na suka gama yanke shawarar bayan Abdulahad ɗin ya kammala secondary ɗin shi za su bar shi ya tafi Madina ya ƙarasa karatunsa a can. Don hukumar ƙasar ta ɗauki nauyin karatunsa daga matakin digiri har illa masha Allah. Kwana 5 suka gama watsatsake gajiyarsu, wanda ya zo daidai da lokutan da suke warewa don ziyarar 'yan uwa da dangi. Mami kaɗai aka bari a tamfatsetsen gidan da Abdallah ya narka gari guda, ya ɗauko maminsa ya dawo da ita cikinsu. Wancan ya bar wa Mairo wadda tuni ta koma Maryam ɗinta, ko mu ce Maman Sayyid, wanda a yanzu yaranta uku. Binti ce ta fara takwarar Mami, suna kiranta Walida, sai Hamza wato Sayyid, sannan Zainab. Mairo ta zama babbar mace sosai ita ma, don Mami bata bar ta da duhun jahilci ba, sai da ta zuba kuɗaɗe sosai Mairon ta yi karatu ta koma Maryam Kabiru Hamza, sak ba Mairo ba. Wasu lokutan da Mamin ake tafiyar, musamman idan ɓangaren 'yan uwan Abdallah ne. Wannan karan shi ya hana, ya ce ta zauna ta huta. Haka nan yaushe duka-duka suka dawo daga tafiya. Shi kam ba za a ƙarasa masa uwa ba. Tuni dama ya sanya Mamin ta ajiye duk wani aiki. Zaune take kawai, aikin da dai research ne kawai kan sabbin cututtuka. Tana daga zaune take ba da tata gudunmawar ta hanyar wallafa littattafai da suka shafi ɓangaren likitanci. Kamar kowane lokaci, wannan karon ma sun zaga dangi sosai cikin 'yan kwanaki, inda suka yada zango a gidan Lubabatu don a yi bikin sunan takwarar. Suna kam ya yi armashi matuƙa, Maryam ta yi rawar gani sosai, wanda komai hassadarka sai ka yaba mata. Ta zama uwa 'ya'ya kuma ta zama uwa, yaya kuma matar aboki duka ita kaɗai. Hakanan ta nuna wa takwararta gata saboda tulin kayan barka da hidima da ta dinga yi. Da daddare Abdallah ya zo ya kwashi iyalin nasa sai gida, don ya ce ya gaji da zaman kaɗaici shi da Mami. Gidan ya musu shiru babu daɗi ko kaɗan. A sashin Mami yaran suka kwana abinsu, don su ma sun yi kewar kakarsu kamar yadda ta yi kewarsu. Hakan ya ba wa Abdallah da Maryam ɗin shi damar cin karensu babu babbaka. Don kullum ganin junansu suke tamkar sabon ango da sabuwar amaryar shi. Ta ko'ina rayuwa ta musu kyau. Dukkan wani abin ƙi Allah ya kawar musu da shi. Hakanan ya shiryar musu da zuriyarsu kan kyakkyawar turba. A yanzu Maryam ta zama madubin gidan baki ɗaya. Ba ma gidan ba, hatta family ɗinsu kowa cikin inuwarta yake. Tuni ta aurar da Jamila da Kulu. Yanzu a ƙannen nata bai fi mutum huɗu ya rage mata ba. Kullum cikin sa albarkar iyaye take, musamman babansu Malam Ahmadu, da a yanzu ya samu rufin asiri fiye da zato. Girman nan nata wanda a da aka take mata shi a yanzu ya dawo mata. Haƙiƙa duk abin da ya yi farko yana da ƙarshe banda ikon Allah. Hatta da Isiyaku sai da ta mai da shi kan kyakkyawar turba. Darajar addu'a da neman taimakon Allah da sanya Allah jagaba cikin dukkan lamuranta. Don a yanzu haka Isiyaku da ya koma Ishaq Ahmad na Jami'ar Bayero ta Kano. Yana haɗa digiri ɗin shi fannin kasuwanci, wanda Maryam ɗin ke saka ran da zarar ya kammala za ta ɗora shi kan wasu sabgogi da shi ma zai tsaya da ƙafafun shi. Inna Wuro ko da tsoho Alhaji sun ƙi fafur zaman maraya, don haka Abdallah ya sa aka je aka rushe gidansu, aka tamfatsa musu gini, kana aka cika gidan da kayan alatu na more rayuwa. Ya ajiye wa tsoho Alhaji motocin hawa har biyu, baya ga kayan abinci da yake ajiye musu duk wata da kuɗin kashewa. Wasu ma kayan sai dai su tadda wasu su fitar da su su bayar, don ya ce ba shi da abin da zai saka musu da shi. Dukkan gonakin da ke bakin rafin Malam na Dogo ya siye su, ya musu gini na zamani, don ya ce ba zai taɓa mantawa da ƙauyen ba. Haka nan ba zai iya mantawa da ba a tarihin rayuwar shi. Lokaci-lokaci idan suka samu wani hutun sukan taho ƙauyen cikin gidan su yi hutunsu. Yaran kansu na son ƙauyen.
Wani lokacin idan sun zo, Abdallah kan tara su yana ba su labarin wasu abubuwan da suka faru tsakaninsa da mamansa a gurin. Su yi ta dariya suna tsokanar Maryam. Tun tana jin kunya har ta saba, sai dai a yi ta dariyar tare da ita. Musamman idan ya taɓo batun yadda ta yi ta kishin Meron take kuka a ɓoye, da yake sun san Meron Momi suke kiranta a yanzu ko Maman Sayyid. Wani lokacin ma gurinta suke weekend ɗinsu, suna jin daɗin zuwa gidan su yi ta wasa da su Hamza da Zainaba. Yanayin zamansu da Abdallah kawai, ko da bai furta mata ba, ya tabbatar mata da cewa abadan da ita da shi babu rabuwa. Wata zazzafar ƙauna mai tsayawa a rai yake gwada mata kamar yau ya fara saninta. Ashe samun miji na gari shine babbar dacewar sa'a gami da farin jini baki ɗaya, ba wai gaggawar yin auren ba. Tabbas wani hanin ga Allah baiwa ne, haka nan wani jinkirin alkhairi. Tammat bihamdillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi masoya Dausayi TV Channel. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Abadan. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun faɗaka da dukkanin gurbi-gurbi na cikin wannan karatu na wato ainihin Abadan. Zan so a ce ɗaya daga cikin masoya, ko kuma in ce dukkaninku masu bibiyar wannan littafi, zan so su ba wa 'yan uwa da abokanan arziki labarin wannan littafi na Abadan. Domin tabbas akwai ilimi, akwai sanin rayuwa, akwai al'amura iri na daban-daban a ciki. Domin su ziyarci wannan tasha mai albarka Dausayi TV Channel domin samun sanin wannan abin da kuma kuka amfana da wannan littafi na Abadan. Kuma hakan insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku littattafai masu daɗi fiye da wannan Abadan ɗin, kuma masu faɗakarwa da ilmantarwa da yardar Allah. Sa'annan bayan haka ina mai wato ainihin ƙara jaddada godiya ta gare ku bisa lokacinku da kuka ba mu wajen saurara da kuma lokacinku da kuke ba mu gurin turo mana da saƙoƙƙuna. A gaskiya ina jin daɗi matuƙa, sannan kuma ina mai ƙara jaddada godiyata ga dukkanin ɗimbin masoyana na wato ainihin Dausayi TV Channel. Sannan bayan haka zan so in ƙara jaddada wato ainihin miƙo saƙon godiya gare ku masoyan Dausayi TV Channel a bisa dukkanin kulawa da kuke ba wannan channel mai albarka. Don haka ku yi subscribing ko kuma ci gaba da tallata wannan channel ɗin domin samun sabbin maziyarta wannan Dausayi TV Channel ɗin. Hakan zai wato ainihin amfanar da ni da sauran ma'aikatana na wannan channel. Bayan haka ina ƙara miƙo ƙoƙon barata da ku ci gaba da yi wa wannan channel addu'a kan al'amura mafi alkhairi da kuma al'amuran da za ta ringa gabatarwa akan ya amfanar da al'umma da ma duniya baki ɗaya. Bayan haka, kamar yadda kuka kasance masu bibiyar wannan labari na Abadan, na san cewa dukkaninku kowanne ya tsaya ya saurara iya saurarensa. Ma'ana labarin Abadan, kamar yadda kuka sani, labari ne wanda ya ƙunshi labarin soyayya, labarin makirci irin na rayuwa, na zamantakewar rayuwa, sannan kuma labari ne wanda ya ƙunshi haƙuri da kuma wato ainihin fawwalawa al'amuranka zuwa ga Allah. To zan so a ce 'yan uwa ku rubuto wato ainihin saƙunan kowanne da ya faɗi inda ya fi birge shi da kuma inda ya faɗaka da kuma inda yake da wani rauni ya ƙaru da wani abu daga cikin wannan littafi. Zan so ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato Dausayi TV Channel, domin ci gaba da sambaɗo muku al'amurori ko kuma littattafai masu faɗakarwa da sauran wasu bidiyoyi wanda za su amfanar da irin al'amura wanda yake na Kannywood da sauran abubuwa wanda ba ku san shi ba. Na gode, har kullum godiyata ba za ta yanke a gare ku ba. Naku wato CEO na Dausayi TV Channel, Abba FKD. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Na gode.